Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan baiwa, barkanmu da yau, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So duba da yanayi na yadda ake ciki yanzu, ba wani coin da ya fashe, kuma akwai coin da yawa wanda suke buƙatar gas fee. So wannan dalilin ne yasa muka yanke shawarar cewa za mu dinga yin giveaway na gas fee akai-akai domin rage wa 'yan baiwa shi wannan raɗaɗi na rashin gas fee. Saboda mining ɗin da yawa wasu wanda ana buƙatar a ce ka yi su mining ɗin, kuma su ne ake sa ran legend ne. To mostly za a gansu sai da gas fee. So wannan dalilin ne yasa muka ce insha Allahu za mu samu mu making a ce ko ba da yawa bane ya zamana a ce ana raba insha Allah, wanda muka yanke shawara cewa yau za mu raba mutum 40 SUI na web wallet. Sakamakon ganin cewa akwai wanda da yawa zaka ga suna da yawa, za ka gansu suna da abin nan, sun fara mining na wannan abun, amma sakamakon rashin gas fee duka sun daina. Kuma wanda wannan SUI ɗin ana sa ran mining ne wanda za a samu alkhairi sosai da shi a cikinsa. So yanzu shawarar da muka yanke yanzu, da yawa wasu ba su iya copy na wallet nasu ba. So insha Allahu za mu nuna yadda kowa zai bai copy na wallet nasa a cikin wannan SUI da kuma inda zai ajiye wallet ɗin. So kamar yadda na gaya muku, a cikin wannan Telegram, a cikin YouTube channel namu, a shi za ka je ka sa address naka, amma fa dole sai ka kalli bidiyon nan. Make sure a ce ka kalli bidiyon, ko da a ce ka yi copy na wallet ɗin, akwai buƙatar a ce ka kalli bidiyon. So idan kuma baka kalla ba, gaskiya za ka ga baka zama eligible na a tura maka wannan SUI ɗin ba. So kuma na gaya muku ba kowa za mu tura ba, za a zaɓi mutum 40, first 40, mutum 40 na farko wanda suka yi comment da address nasu na SUI, insha Allah su za mu samu mu tura wannan gas fee ɗin. So next time kuma sai mu duba mu ga wanne ya kamata a ce mun samu mun tura insha Allah. So yanzu abin da za ka yi na farko, yadda za ka copy wallet naka, me za ka fara yi? Za ka fara zuwa ga cikin Telegram naka, za ka fara shiga cikin Telegram naka. Bara mu shiga cikin Telegram namu, sannan kai searching me ga web wallet. Mun shiga cikin web wallet namu, sai ka zo ka buɗe shi. For example, yanzu bara mu ka shiga ciki, an jira buɗe. So gashi ka shigo cikin web wallet. Abu mai sauƙi da za ka yi shine, mun sani cewa nan wajen idan ka taɓa nan wajen shine yake baka dama kai claiming. Nan shine za ka claiming na Ocean, shine coin ɗin da suke raba. Ocean shine kilo coins wanda suke raba. So abin da za ka yi, daidai nan wajen inda aka sa account ɗin nan, account nan za ka je ka taɓa, sai ka taɓa wajen. Kaga da ka taɓa, gashi na address ɗinka yayi copy. Ka yi copy address ɗinka a clipboard naka, ka yi copy nasa. So me ya rage maka yanzu? For example, yanzu ina zuwa nan, na shiga wani wajen, bari an fara muku bayanin wani abu. So abin da nake so muku bayani, ita wannan wallet ɗin naka, abin da za a tura ma a ciki, kamar kai kanka yanzu za ka iya siyan wannan SUI ɗin ka saka shi a ciki, ko don ka aje ko kai holding, shi ma like wallet ne. So abin da za ka yi shine, ina ba mu shawara wanda ya san cewa bai cire passphrase nasa na wannan a shi wannan wallet ɗin ba, ga hanyar da za ka bi, domin idan ka rasa wannan account ɗin, ko ya Telegram ɗin ka ɗan samu alaƙa ta shiga da shi, sai fa kana da wannan passphrase ɗin za ka dawo da wallet naka. Idan kuma baka da shi, ka riga ka rasa duk abin da yake cikin wallet. Abin da za ka yi domin cire wannan passphrase ɗin naka, za ka zo cikin nan wajen, bari zan sa muku kibiya a wajen dot dot nan guda uku. So za ka zo cikinsa nan wajen kenan. Kun gan shi? Za ka zo cikin nan wajen, idan ka shiga ciki, so bari mu shiga. Idan ka shiga ciki, gashi nan sai aka ce mai seed phrase, gashi nan za ka shiga wajen. Bari mu shiga. So ni yanzu already ba zan buɗe na kowa ya gani ba saboda tsaro. So amma idan ka shiga nan wajen, to zai baka dama. Gashi nan, bari mu gani. In ka shiga nan wajen, wajen da aka sa seed phrase, ga recovery inviter. To wannan seed phrase ɗin, a nan za ga passphrase naka wanda za ka yi copy, za ka je ka ajiye shi domin me? Domin idan wallet naka ka rasa ta, za ka yi amfani da shi ka dawo da wallet naka. So wannan shine. So za mu koma baya mu copy na wannan ɗin mu, za mu copy na address namu, sai mu dawo farko nan kenan. Mu dawo cikin asalin web wallet namu. So ko da za ka yi log out, za ka yi copy a bayan ka yi log out, za ka dawo account naka, za ka dawo nan wajen, gashi ƙasa inda aka sa log out. So a nan wajen, wajen da aka sa log out, a nan wajen za ka bi sai ka dawo da account naka. Idan ka kai fita kuma za ka yi adding na wani account ɗin a kai, bayan ka yi adding kuma ka sauke shi ka ɗaura naka. So sai ka koma baya, mu koma cikin wallet namu. To gashi nan, nan shine wajen aka sa Ocean Game, nan ne wajen da za ka bi domin kai claiming, ka ringa claiming. Gashi nan. Bara mu samu kushi. Sorry, bara ɗan zagaye wajen. Yauwa, so da ka shigo nan wajen, sorry, bara in back nan, na shigo asalin wajen mining ɗin. Ok, nan idan ka shigo, gashi nan inda aka sa Ocean, nan ne za ka shiga nan kenan a nan wajen. In dai ka taɓa nan wajen, sorry, ba nan ne ya kamata in samu ko wanda nan wajen ya akan yi. So dai anyhow na sa abin inda baya taɓuwa. So gashi nan nan wajen, bara mu gwada claiming ku gani. Gashi nan nan Ocean Game ɗin nan. Wajen da yake da something like green zan ce ko blue, sai mu taɓa shi.
Da ka taɓa shi, already ka yi claiming. Kullum daily abin da za ka dinga zuwa kana kenan. Za mu sake koma mu copy na address namu a cikin me? A cikin wancan shi saman nan inda aka sa account, sai mu koma. So bayan ka yi copy, na san cewa ba wai ba wanda za a ce wai sai an nuna masa yadda ake bayan ka zo nan wajen, gashi inda aka sa, ce mai go back, inda aka sa account ɗin nan, gashi nan wajen. Kayan copy, ka danna, gashi yayi copy address ɗinka. Me za ka yi? Za ka copy. Bara mu koma cikin asalin. For example, ba ma sai na muku bayani ba, kowa ya san yadda ake comment. Kawai da ka je wajen rubuta comment, sai ka yi pasting na address ɗin. Da ka yi pasting, sai ka senda shi as a ka yi comment da wannan address naka. So fa kuma muna buƙatar Allah idan ka yi, sai ka danna ma like. Kuma domin duk wani gas fee da insha Allah a nan za mu raba shi. To so sai kai making a ce ka samu ka yi subscribing, ta yadda duk da muka sanar cewa yau gashi mun ɗora wani bidiyo za mu raba gas fee ɗin, so ya zama su YouTube sun sanar maka domin ka samu kai gaining naka. So wannan dai shi ne shawarata. Kuma bayan haka, da Allah ka danna man liking, kai share saboda ƴan uwa su ma su gani, inda rabon wani shi ma ya samu ya shigo. Allah ya ba masa sa'a.